Idan aka yi wa mutum sihiri ba a san wanda ya yi masa ba, ba a san inda aka yi masa ba, wani mataki ya kamata a ɗauka? Ana ɗaukan matakai guda biyu. Na farko, za a yi ruƙuya. To a cikin ruƙuya ɗin da za a yi, wanda za mu karanta ayoyin da ake warware sihiri da shi da kuma yadda ake warware sihiri. To ita wannan ruƙuya dole sai ta cika sharuɗɗuka kamar haka. In dai ana so wannan ruƙuya ɗin ta yi tasiri, a ga wannan sihirin ya karye, a ga kuma an samu abin da ake buƙata. Na farko, ya zamto ruƙuya ɗin da zancen Allah za a yi, shine Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani waraka ne ta gabaki ɗaya ga dukkanin cututtukan da suke damun mutum a zuciyarsa ko a jikinsa. Na farko kenan. Na biyu, ya zamto ruƙuyar da za a yi ko dai da zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'in da suka zo daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake karantawa, to shi ma za a iya ruƙuya da shi wajen warware sihiri. Na ukun shine ya zamto da harshen Larabci za a yi wannan addu'o'in ko ayoyin ko addu'o'in, ko kuma me da abin da aka san ma'anarsa, ana faɗa an san ma'ana abin da ake faɗa, ana karantawa an san ma'anar da ake karantawa, ka a dinga karanta abin da ba a san ma'anarsa ba. Sannan kuma in ana so ruƙuya ta yi tasiri ta yi aiki, to sai an ƙudurta cewa fa ita wannan ruƙuyar a karan kanta ba za ta yi tasiri ba, sai da mai ƙudura Allah da ikon Allah. Idan aka yi addu'o'in, to sai a bawa Allah Maɗaukakin sarki ƙudura, shi yake yayewa. Ko da an yi addu'a an yi abubuwa, to sai a ƙaddara cewa Allah shine mai ba da lafiya. Mataki na biyu da ya kamata a ɗauka shine akwai magunguna wanda suke sun halatta a cikin addinin Musulunci wanda za a iya amfani da su wajen karya sihiri ko maganin aljanu, kamar misali zuma, kamar dabinon ajuwa, kamar habbatus sauda, kamar ƙaho, wanda za mu zo mu bayani yadda ake amfani da waɗannan abubuwa. Ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu an yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waraka a cikin abubuwa guda uku. Na farko, yin ƙaho a jikin mutum, a je a yi wa mutum ƙaho, wannan waraka ce. Na biyu, shan zuma, zuma a cikinsa akwai waraka. Na uku shine a yi wa mutum kayi, a ƙula jikin mutum da a samu a sa abu a cikin wuta a zo a yi masa sakiya. Sai dai cewa manzo Allah ya yi hana al'ummarsa akan sakiya wacce ake ta wuta, za a saka abu a cikin wuta ya ja, a zo a tsira a jikin ciwo, manzo Allah ya hana wannan. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi. Sannan ya zo cewa a cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya wayi gari da sassafe sai ya ci dabinan ajwa guda bakwai, ba abin da zai cutar da shi na sihiri a wannan ranar, ko sammu ko sihiri. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Mutum da safe kullum ya ci dabinan ajuwa guda guda bakwai, to insha Allah wannan ranar gaba ɗaya duk sharrin sammu da sihiri Allah zai kare shi. Wannan hadisi ne ingantacce. Kaga amfanin ajuwa kenan, dabinan ajuwa ingantaccen mai kyan. Sannan wata ruwaya take cewa, a ruwayar Muslim kenan, wanda ya ci wannan dabino na ajuwa to ba abin da zai cutar da shi na daga sammu har sai ya kai yammaci. In ya ci da safe to za a ba shi kariya har zuwa yamma daga sihiri da sammu da shari da makamancin wannan. Wannan hadisi ne ingantacce. Sannan ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu an, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa a cikin habbatus sauda akwai waraka da dukkanin wata cuta sai dai mutuwa. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga ashe habbatus sauda, black seed, shi ma magani ne na dukkan wata waraka, sai dai mutuwa ce kaɗai ba ta magani. To ya danganta da inda aka baka haɗe-haɗen maganin, ya ake haɗa habbatu sauda da kaza da kaza da kaza.
Har ya maka tasiri din, kuma wace iri ya kamata a samu din habbatus sauda, domin akwai mai kyau akwai mara kyau, duk za mu bayani insha Allah. Sannan abin da ya zo na ɓangaren ƙaho, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu wanda yake cewa manzo Allah ya ce wanda ya yi ƙaho lokacin da wata ya kai 17 ko 19 ko 21 zai zamto an ba shi waraka daga dukkanin wata cuta. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi. To insha Allah za mu bayani nan gaba a hankali a hankali yadda ake karya sihiri. To yanzu matakin da za mu magana a kansa shine wanda yake so ya karya sihiri ko ya fitar da aljani daga cikin mutum, ga sharaɗan da ya kamata ya bi. Na farko, wanda zai yi ruƙuya ya yi alwala, ya fara karatunsa a kan wannan mara lafiya. A zaunar da mara lafiya bayan yi alwala sai ya karanta masa waɗannan ayoyi da za mu faɗa. Na farko, idan ya karanta sai ya tofa a jikin wannan mara lafiyar, kamar misali suratul Fatiha ƙafa 7, ayatul kursi ƙafa 3, sannan kawatin suratul Baqara, amana rasul zuwa ƙarshe, sannan ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, sannan ya karanta qul huwallahu ƙafa 3 da kuma falaki da nasi ƙafa 3. Sai kuma ayoyin sihiri da na aljanu da ake karanta kamar haka. Aya ta farko Allah yake cewa wa auhayna ila Musa an alqi asak fa iza hiya talqafu ma yafikun faqulibu hunalika wanqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, cikin suratul Araf aya ta 122 zuwa aya ta 117 zuwa ta 122. Sannan wata ayar da ya kamata a karanta da Allah yake cewa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, har zuwa ƙarshe dai daga aya ta 79 zuwa aya ta 82 cikin suratu Yunus. Sannan faɗin Allah da ya ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idza hibaluhum wa isihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, kamar yadda ya zo a cikin suratu Taha aya ta 65 zuwa ta 69. Sai wata ba'u ma ta tulu shayatin ala mulki Suleiman a cikin suratu Baqara aya ta 102. Sai wasafati safa aya ta 1 zuwa ta 10. Sai wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana, tun daga nan a cikin suratul Ahqaf kenan aya ta 29 zuwa ta 32. Sai ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu, suratul Rahman aya ta 33 zuwa ta 36. Sai wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun, suratul Qalam aya ta 51 zuwa ta 52. Sai afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, suratul Mu'min aya ta 115. To wannan wasu daga cikin ayoyi da ake karantawa kenan a zaunar da mutumin da aka yi masa sihiri, sai a ta karanta masa waɗannan ayoyi, a ta karanta masa waɗannan ayoyi, ko wanda yake da aljanu sai ana karantawa ana tofa masa, ana karantawa ana tofa masa. To bayanin da muka yi a baya, insha Allah in dai an kiyaye wannan ka'idojin, to aljanin da kansa zai yi bayani ya ce to sihiri aka yi a waje kaza inda sihiri ne, ko kuma me ya ce a'a a je waje kaza, a je a tone an yi sihiri wani ne, ko mun yi kaza mun yi kaza. To wannan aljanu sai su faɗa, idan kuma suna jikinsa ne kuma sai su fita. Za a iya samu kuma a samu ganyen magarya guda 7 sai a dandaka a zuba kamar botiki, sai a karanta waɗannan ayoyi, muryar sautin karatun yana shiga, ana karantawa ana karantawa har a gama waɗannan ayoyi. In aka gama su sai a dinga bawa mara lafiya yana.